Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mai suna Sarakuna Biyar, mun tsaya inda Dallas da Edith suke tattaunawa. Kowa da kowa ƙoƙari yake ya zaƙulo ne. Shi Dallas mamaki yake, ya aka yi babban demon ya mallaki fasaha ta kwantiragi? Wannan fa fasaha ta kwantiragi fa ta mutane ce tun tale-tale, tun ma kafin a kulle shi haka ya sani, haka ya taso yana gani. To yanzu gashi ya ganta a hannun babban demon, ba ma ƙarami ba irinsa. To shi kuwa Edad a cikin ransa ma so yake tambaya, wai to me zai faru idan Dallas ɗin ya ga cewa yana sarrafa fasahohi na kwantiragi har guda biyu, tun da yake daga walƙiya ta sauka tuntuni kuma akwai turɓaya? Saboda haka tabbas yana so ya ji yaya abin zai kasance. Bayan ɗan lokaci tattaunawar ta canzawa ta. Edad yana ma so ya ji wai waɗancan sarakuna da ake ta bayani wanda suke can ina rijin, ya ake yi har suka zo suka ba da kwantiragin su ana? To amma dai bayan duk tattara bayanan da ya daga bakin Dallas, shi ma Dallas bai fahimci yadda abin yake ba. Kawai dai ya san cewa sarakunan da suke nan kamar wasu wakilai ne. Wakilai irin wanda za a iya cewa ba lallai suna da alaƙa ta kai tsaye da ainihin sarakunan na can ba. Kai ka ce mutum ne ya tura can wani ɗan aikensa aiki wani waje ya manta da shi. Wataƙila irin wannan alaƙa ce daga dai yanzu abin da yadda dai fahimta. Bayan sun tattauna ne sai Edad ya buɗe baki ce, bari za mu ci gaba da magana anjima. Nan da nan ya juya ya fito daga cikin gidan ya kuma nufi ƙuryar arewa cikin wani daji da yake gabansa. Bayan ya tabbatar ya ɗan ajiye nisa isasshe tsakaninsa da Dallas, sai ya tsaya a daidai kusa da wani ɗan ƙaramin dutse wanda za ma ka iya kiransa da ƙaramin tsauni. Abin da yake buƙata shi ne ya cika adakarsa da narkakkiyar ƙasa, sannan kuma aƙalla ba ƙasar ba ya sake samun wasu sababbin sinadaran kimanin guda biyu wanda zai adana a cikin Dragon Dimension, ya fasa ta waccan katangar da aka ce sai ya adana sinadarai har guda 10. Zuwa yanzu tuni ya adana turɓaya, ya adana iska, ya adana ruwa, ya adana sinadari na matattu wanda ake kira da undead energy, ya adana sinadari na fatalwa wanda ake kira da gaul energy, ya adana sinadarin Niston wanda ya je ya tara a wuyan waccan mace da ya tsinto mai suna Rusi, ya zo kuma ya adana sinadari na hunger energy sannan kuma da bio energy. Wannan sinadarai guda 8 ya riga ya gama adana su, abinda fa ya rage ƙarin sinadarai guda biyu. Duk da yake cewa fafatawarsa a wannan dungeon da ya fito daga ciki ya samu nasara, to amma kuma abu guda ɗaya take haska masa, tsakaninsa fa da rayuwa da mutuwa ɗan taƙi ne. Kuskure ɗaya ne zai yi, tuntuɓe ɗaya zai yi, sai dai kawai ya ji shi ya faɗa ɗaya ɓangaren. Saboda haka dole yana buƙatar ya ƙara ƙarfi. Juyowa ya yi bayansa ya kalli daidai inda gidan da ya fito yake, domin dai ya tabbatar da cewa babu wani leƙe da ake masa, kafin dai ya samar da ‘yar ƙaramar takobi ta Dragon Essence. Rantsa idanuwansa yayin da yake kallon wannan balbali na sinadari na Dragon Essence. Gashi dai takobi ya samu amma balbali yake yana fitar da hayaƙi. Yanayin yadda sinadarin ya tafi a miƙe ya samar da takobin wadda ta kai rabin mita, za ka ga akwai ƙwarewa ta ƙira a ciki. Yadda da ya san ko kusa ko kaɗan ba shi da wannan ƙwarewa. Sinadarin ne da kansa yake haɗa wannan sufofi A duk lokacin da Edad ya bayar da umarni, kaɗa takobin da take hannunsa kafin ka ce mai wannan ya raba wannan babban dutse mai kama da ƙaramin tsauni gida biyu. Tsananin ƙarfi na zuƙa da yake jikin takobin gabaki ɗaya zuƙe wannan babban dutse cikin Dragon Dimension, kuma ba ɓangare ɗaya zuƙe ba ko kuma iyakacin wajen da ya yanka, gaba ɗaya ɓangarorin guda biyu zuƙe su ya zamanto cewa babu su, babu alamunsu. Edad yana so ya gwaji, saboda haka ci gaba da sara yana zuƙa har sai dai haka sau 10 a jere kafin da takobin ta ɓace ta bi iska. Ta hanyar ƙara wa Dragon Breath matsayi da ya yi har zuwa level 10, a halin yanzu zai iya amfani da takobi guda ɗaya har zuwa sau 10 kafin da a ce wannan takobin ta zirare ta bi iska. Saɓanin da farko wanda idan ya amfani da ita sau ɗaya kacal ɓacewa za ta yi. Daɗin daɗawa kuma a yanzu ƙarfin zuƙar da takobin tasu take da shi ya ƙara har da kusan kaso 50. Ban da yawa ma da ta ƙara, tun da yake dai da sinadarin ai kawai wuƙa yake iya samowa. Yanzu kuwa gashi yana samar da takobi. Akwai wasu abubuwa wanda har yanzu Edad bai gama fahimta ba a dangane da wannan duniya da ake kira ta Dragon Dimension. Bai taɓa shiga cikinta ba ma balantana ya ankara da abubuwan da suke ciki. Idan ya buɗe wannan duniya, abin da yake gani shine wata 'yar taga ce wadda gabaki ɗaya ba za ta fi inci 2 sama 2 ƙasa ba. Wannan kuma tagar idan ya leƙa bayan ta duhu kawai yake hangowa. Wannan duhun a iyakacin ganinsa ba shi da iyaka. Sannan kuma baya nuna wani bayani akan abubuwan da Edad ya zuba a ciki. Wanda hakan yake nufin fa Edad sai dai ya dinga tunowa da kansa. Kai ya taɓa tunanin wai zai leƙa cikin wannan duniya ya ga abubuwan da ya ajiye. Daɗin daɗawa abubuwan da ya adana a ciki ba fa zai iya ɗauko su ba, ya fito da su ya amfani da su a matsayin hari. Abin da kawai zai iya amfani da shi a yanzu shine sinadari na narkakkiyar ƙasa kamar yadda ya zaɓa. Ya adana narkakkun duwatsu, ya adana duwatsu masu tauri, ya ƙare da narkakken dutse. Bayan wannan babu abin da ya sani a dangane da ragowar sinadaran. Shin idan ya sa iska me zai cira? Narkakke iska zai cira? To amma iska dama tun can a narke take. Ire-iren waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suke sawa kansa yana cazuwa. Yaya dimension ɗin yake aiki, ya duniyar take? A wannan lokaci sai wata dabara ta faɗo cikin ransa. Ai dole sai da bincike tukun sannan ake gano abubuwa. Bayanin wannan fasaha ta classification ta ba shi bayani cewa ba zai iya amfani da ragowar sinadaran ba. Wato sinadaran da ya zuba a ciki kenan idan ka ɗauke narkakkiyar ƙasa. To amma kuma a gaba ɗaya bayanin babu wani waje da aka gaya masa cewa ba zai iya ɗauko su ba ya fito da su ya gani. Ai gani ba amfani ba ne. Za ta iya yiwuwa hakan suke nufi, za kuma ta iya yiwuwa zai iya ɗaukowa ya gani. Bayan ɗan tunani sai ya miƙe hannunsa na hagu, ya kuma tara dukkanin fikirarsa da dabararsa da hangen nesansa amma kuma da ikonsa na willpower a kan ragowar sinadarai da ya sa a baya. Kai tsaye sai Immortal Dice ta fara turo masa da saƙonni ta hanyar allo kamar yadda ta saba. Ba za ka iya amfani da sinadari na iska ba. Sinadari na iska an adana shi a cikin babban bigire da ake kira da Bang Spectrum. Wani allon ya ƙara bayyana. Ba za ka iya amfani da sinadari na ruwa da ka adana ba. Sinadarin na ruwa da ka adana An riga an adana shi a babban bigire na Bang Spectrum. Ba za kuma ka iya amfani da undead energy ba. Shi ma undead energy ɗin an riga an adana shi a cikin sinadari a cikin babban bigire na Bang Spectrum. Edet kawai tsayawa ya kasake yana kallon Bang Spectrum kuma. Ah, me yake faruwa? Wane irin bigire ne wannan? Edet ci gaba da karanta dukkanin saƙonnin da Immortal Dice ɗin ta turo masa. Kashedi na farko da ya fara bayyana lokacin da ya yi ƙoƙarin fito da sinadari na iska daga cikin Dragon Dimension ɗin, wani kashedi ne na daban ba wannan ba. Duk da yake Edet ba zai ce yana iya tuna komai da ya faru ba, to amma dai abubuwan da suka faru ƙasa da kwana 2 babu yadda a ce ya manta. Gabaki ɗaya abin da aka gaya masa shine kawai da narkakkiyar ƙasa zai yi amfani. Amma ko kaɗan da Immortal Dice ɗin da fasahar tasa babu wani abu wanda ya gaya masa cewa wai ba zai iya amfani da waɗannan sinadarai ba saboda an sa su a wani babban bigire na Big Bang. Shiru ya yi cikin tunani. Shi ma yana so ya san me zai faru idan ya ƙoƙarin fito da waɗannan sinadarai daga cikin wannan duniya ta Dragon Dimension. Abubuwan da ya adana ga dukkanin alamu har yanzu suna ciki, to amma kuma wai an sa su a wani babban bigire na Bang Spectrum. Idan da zai iya tuna a duniyar da ya baro, tabbas akwai wani hasashe da masana science suke yi, suna kiran wannan hasashe nasu da Big Bang. Wai wani lissafi ne suke yi akan yanayin yadda ita duniyar ta samu a nasa hasashen kenan. Edet a lokacin yana waccan duniya, yana birnin Kano, ɗalibi ne na astronomer. Ya riga ya sassan abubuwa wanda suka shafi bayanai wanda masana na da suka yi akan yanayin yadda duniya suke tunanin ta samu da sauran abubuwa. Ɗaya daga cikin waɗannan hasashe-hasashe shi ake kira da Big Bang. Wannan hasashe ya yi bayani akan yanayin yadda abubuwa suka fara da guda ɗaya. Tukun sannan kuma tafe-tafe tafe-tafe wannan abubuwan suka dinga ɗaukar zafi, suna juyawa suna juyawa har sai da suka yi girman da kawai suka tarwatse. Bayan kuma sun tarwatse su ne sai suka rarrabu zuwa duniyoyi, ba ma duniyar da ya baro ba kaɗai. Duk da yake akwai matsaloli da dama da ya sa wasu masanan ba su yarda da wannan hasashe ba, to amma dai tabbas haka hasashen ya ce, kuma yana tuno shi keke da keke. Idan dukkanin sinadaran da yake sawa a cikin wannan shinge na Dragon Dimension ɗibansu ake ana sa su a cikin wannan bigiri na Bang Spectrum, to ba hakan yana nufin kawai bayani ɗaya ne ya rage. Wannan jujjuyawa da ake samu a cikin wannan shinge na Dragon Dimension, to fa yana narka abubuwa ne. Ba kuma kaɗai kalmar narkawa ba ce mai muhimmanci, a kamar yana juyar da abubuwan ne zuwa ainihin yadda da suke. Idan sinadari na iska Edet ya zuba, to za a kacaccala wannan iska a nan narka ta zuwa ainihin abubuwan da suka haɗa ta. Haka na 'yan sinadari ne na ruwa, haka za a yi ta narka shi sai ya dawo ainihin abubuwan da suka haɗa shi. Haka na idan kuma sinadarin ne ma na ƙasa, ba wai kawai narkawa ba ce, narka shi za a ci gaba da ya sai ya koma ainihin abubuwan da suka haɗa shi. Wato dai akwai yiwuwar da a ce Edet zai zuba sinadarai na dutse ya bar su tsawon lokaci, in ya tashi ɗaukowa su ma za a ce ba sa nan, an adana su a cikin bigiran Bang Spectrum. Kuɗin wannan hasashe ya fara zo masa, sai ji zuciyarsa ta fara bugawa a hankali a hankali. Ainihi idan aka koma wancan hasashe na Big Bang, abin da yake cewa koma me ka ɗauka In iska ka ɗauka, in ruwa ne, in ma turɓaya ce, ainihi ba a haka suka fara ba, wasu abubuwa ne suka zo suka haɗu suka haɗa su. To shi kuma yanzu wannan fasaha tasu akwai yiwuwar tana mayar da wannan abubuwan baya ne zuwa ainihin abin da ya samar da su. Shin me hakan yake nufi? A wannan lokaci sai alamu na mamaki suka bayyana a cikin idanuwan Edet. Wannan hasashe nasa fa akwai abubuwa fa da yake nunawa fa. Nan da nan ya ja baya da kimanin taku 3, sai da ya zuƙi dogon numfashi tukun sannan ya samu ya ɗan saita zuciyarsa. Me zai faru daga waɗannan sinadarai wanda ake narkawa suna koma ainihin abin da ya samar da su, ana kuma ƙara su a cikin bank spectrum? A bayyane yake ba zai iya amfani da sinadaran da suke cikin bank spectrum ɗin ba a yanzu. To amma kuma me zai faru idan Edet ya adana sinadarai isassu wanda za a ba shi dama ya yi amfani da wani sinadari daga cikin bank spectrum ɗin? Ko kuma me zai faru idan ya tattara dukkanin sinadarai na duniya ya jefa su cikin Dragon Dimension, aka yi ta adana su har sai da wannan bigire na bank spectrum ya cika, ya zamanto cewa duk wani adani, duk wata halitta, duk wani energy da wani sinadari an riga an adana shi a ciki. A wannan lokacin me zai faru? Wace irin fasaha ce za ta samu? A zahiri a wannan lokaci gumi ne ya fara keto Edet. Baƙon sinadari. Akwai yiwuwar ya samu wani baƙon sinadari babba wanda ba a taɓa gani ba a duniya. Wani sinadari guda ɗaya wanda shi shi kaɗai zai zama yana wakiltar dukkanin wasu sinadarai na duniya. Edet ya shiru. Wani sinadari ne wanda zai zama sinadari ne wanda zai iya lalata komai, sinadari ne wanda zai iya aiki akan komai, tunda yake da wannan sinadarin zai zamanto ya samu ne daga ainihin abin da ya haɗa komai. A wannan lokaci sai tsananin buƙata na ya samu wannan sinadari ya mallake shi ta bayyana a cikin ransa. Babu wani alƙawari da Immortal Dice ɗin ta masa, babu kuma wani alƙawari da wannan classification nasa na Dragon Essence ya masa. Amma Edet har cikin tsakiyar ransa ya yarda cewa babu yadda za a iya ci gaba da ƙara sinadarai a cikin wannan bigire na Bank Spectrum har ya cika shi ba tare da ya samu babbar fasaha ƙololuwa ba wadda za ta tsaya a saman wannan duniya. Nan da nan yi wa kansa alƙawari sai ya cika wannan spectrum ɗin ko sinadarai nawa ake buƙata. Sai da ya ɗauki lokaci kafin ya samu hankalinsa ya dawo jikinsa. Sannan ya dawo ya juyo zuwa kan sinadari guda ɗaya wanda a yanzu shi yake iya amfani da shi. A halin yanzu zai yi amfani da sinadari na narkakkiyar ƙasa da kuma dukkanin wani sabon sinadari da zai samu a nan gaba bayan Immortal Dice ɗin ta ba shi dama. Kafin zuwa sanda zai kammala wannan bigire na Bank Spectrum. Idan ya kammala bigiren na Bank Spectrum kuma, yana kyautata ma a lokacin ba ma lallai ya ci gaba da buƙatar waɗannan sinadarai ba. Bayan dai ya gama waɗannan tunane-tunane ne sai ya samar da wata takobin ta Dragon Essence ya kuma caka ta a ƙarƙashin ƙasa. Yayin da takobin ta shige cikin ƙarƙashin ƙasa, ƙatoton rami ne ya bayyana a kewayen. Edet sake kai hari ya kan ramin, ya sa ramin ya ƙara girma. Ci gaba da tafiya ya yi har sai da ya kai dutse. Yawanci shi ma wannan ilimi ne da ya gano daga karatun da ya na astronomy. Inda za ka tarar da tantagaryar ƙasa ka ci gaba da dannawa ƙasa, to zai wahala baka tarar da tsandauri na dutse ba, musamman idan wannan wajen an taɓa yin ambaliya na narkakken dutse ko da kuwa shekaru 100,000 ne suka wuce. Haka ya ci gaba da dannawa har sai da ya tarar da wannan tsandaurin dutsen, tukun sannan kuma ya fara adana shi a cikin Dragon Dimension. Ai dama Abin da yake so kenan, yayin da ya cika adakarsa, fafatawa ba za ta yi masa wahala ba. Mu haɗu a karatu na gaba.